يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا ياتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من الغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا ياتون البأس إلا قليلا.
قد يعلم الله المعوقين منكم. حقيقة الله أنا سنة masu hani, masu hana junar ‘yan uwansu daga fita yaƙi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya san kuma waɗanda suna cewa ‘yan uwansu, ku zo ku zauna a gida tare da mu, kar ku fita tare da Muhammadu, kar ku fita tare da shi wurin yaƙin Ahzab, kar ku shiga cikin wahala, mu ga mu nan muna zaune a gida muna jiran su sai sun je sun dawo.
أشحة عليكم.
Suna mai rowa zuwa gare ku, suna da rowan cewa kada dai ku fita, wato suna da rowa akan fitanku, kuma suna da rowa wajen ganimomi.
فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت.
أشحة عليكم. فإذا جاء الخوف, idan lokacin tsoro ya zo, wato yaƙi, mayaƙa su ko kuma maƙiya suka afka ma Madina, ko kuma an sadu da su a fagen fama, ra'aytahum yanzuruna ilayka, ka gansu suna kallon ka, idanu suna ta juju, suna ta jujjuye idanu, taduru aynu kalladhi yughsha alayhi min al-maut, kamar mutumin da yana so ya mutu ko kuma ya kusa ya mutu, idanunsa suna ta juye, suna ta jujjuyewa, haka shi ma yana jujjuye idanunsa saboda tsananin tsoro daga wato gamuwa ko kuma saduwa da mayaka kafirai masu neman fitina da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير.
فإذا ذهب الخوف, idan tsoro ya gushe, salaqukum, suna fuskantar ku da alsinatin, da harsuna masu kauri, wato suna fuskantar maganganu manya-manya marasa daɗi. Ashihatan alal khair, suna wato suna masu tsananin son wato alheri na ganima, wato suna ta magana kan ganimomi.
أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم.
Waɗancan da ake ambatonsu daga cikin munafukan Madina, lam yu'minu, dama ba su yi imani ba, fa ahbata Allahu a'mal, sai Allah ya rushe ayyukansu da suka aikata duka, tunda ba domin Allah suka yi su ba. Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan kuma ne mai sauƙi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, rushe abun su ɗin nan.
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا.
Bayan wato rundunonin Abu Sufiyana ɗin nan Allah ya kawo musu iska da mala'iku da duwatsu aka kore su suka koma, masu waɗannan matsorata suna zaton wato ahzabu ɗin nan, rundunonin Qurayshawa ɗin nan ba su watse, ba su koma wurinsu ba, ba su koma Makka ba.
وإن يأت الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم.
Wa in yati al-ahzabu, idan kuma waɗannan rundunonin sun dawo, kaddara idan sun dawo, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, suna fatan cewa suna cikin ƙauye tare da ƙauyawa a can, suna tambaya daga labarin ku, me ya faru ne waɗannan da suka zo Madina aka yi da Muhammadu da sahabansa, an kashe su, an kore su, ko kuma ai an samu nasara kansu, ko shi ya samu nasara kan wayannan rundunonin.
ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Ubangiji yana ce gwamma haka, gwamma dai su ware su je wani wuri daban nesa da ku, don koda wato koda suna tare da ku ba za su yi wani yaƙin kirki ba, kurum dai su gudu su sa sauran mutane ma wato halin gudu.
لقد كان لكم في رسول الله إسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Hakika shugabanci na gaskiya ta kasance na alheri, wato kyakkyawan shugabanci ko kuma jagoranci mai kyau ta kasance ga bin Annabi sallallahu alaihi, ta kasance gare ku cikin bin ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, liman kana yarju Allah, ga wanda yana fatan alheri ko kuma lada daga Allah, wal yawmal akhir, kuma yana fatan ya samu wato alheri na ranar ƙarshe, wa dhakara Allah kasira, kuma ya ambaci Ubangiji ambato mai yawa a rayuwar shi ta duniya.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله.
Muminai lokacin da suka ga rundunonin Abu Sufiyana sun zo sun kewaye Madina, kuma aka fara tona ramin nan na Khandaq, su muminai suka ce hada ma wa'adana Allah, da wannan shine abin da Allah ya yi mana alkawari da shi, wa rasuluhu, manzon sama ya mana alkawari da shi, wa sadaqa Allah wa rasuluhu, kuma wato Allah da manzonsa sun faɗi gaskiya, gashi abin da suka gaya mana mun gan shi da idonmu, kuma muna jiran wa'adin Allah da nasara a kansu.
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
Ganin su wa'annan rundunoni din bai ƙara musu komai ba face imani da kuma sallama lamari ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه.
Da kwai cikin muminai wasu mazaje wato sun yi gaskiya kuma sun tabbata sun cika da alkawarin abin da sun yi wa Allah, wato sun cika alkawarin su suka yi wa Allah akan lalle za su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna bin shi cikin dukkan halaye, za su yi jihadi tare da shi. Faminhum
فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر.
Wa'annan muminai masu gaskiya, masu cika alkawari tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda Allah ya kaddara suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su sun mutu, wato sun gama nasu na rayuwa. Wa minhum man yantazir, kuma suna jiran ajalinsu, amma suna nan akan gaskiya suke.
وما بدلوا تبديلا.
Sun tabbata akan abin da Allah Ubangiji da manzonsa sun yi musu alkawari da shi, ba su canza komai ba.
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم.
Liyajzi Allahu sadiqin, saboda Allah ya saka ma masu gaskiya bisa gaskiyarsu, ya saka musu da ladar wato sadiƙanci. Wa yu'azzib almunafiqina, sai wa kuma ya azabta munafukai wayanda suna da ra'ayi biyu biyu game da Annabi sallallahu alaihi wasallama. In sha'a, in ya so ya azabta su, aw ya tuba alaihim, ko kuma in sun tuba ya tuba, ya karɓi tubar su. Inna Allah kana ghafurur rahima, lalle Allah mai yawan gafara kuma mai jin kai ga bayinsa waɗanda sun tuba.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
To a nan Anas ibn Malik, Allah ya yarda gare shi, yake Anas ibn Nadar, wanda aka sa masa sunansa, an raɗa masa sunansa, shi kawunsa ne. Ya bai halarci, shi Anas ibn Nadar ɗin bai riski yaƙin nan na Badr ba. Wato an yi yaƙin Badr, shi baya nan. To daga baya da aka ba shi labarin abin da aka yi, sai ya ce, kai, da na halarta da na yi abin da kaza kaza, kuma ina fata Allah ya kawo wani yaƙi daban in halarci wato wannan yaƙi, insha Allah zan nuna wa Allah abin da dai ya kamata in nuna masa cikin wannan yaƙi da zai zo. To sai Allah ya kawo yaƙin Uhud. A cikin yaƙin Uhud kuwa ya yi yaƙi sosai, mutane sun gudu, wasu sun abin nan, duk shi bai ya tabbata. Da ya rasu aka so a gane shi daga yawan kuraje kuma abubuwan da aka sa jikinsa. To ba a gane ba, sai kanwarsa ita ce ta zo ta gane shi da yatsansa. Ta san akwai alama cikin yatsan shi, ta duba sai ta ce wannan shi dan uwana. An samu harbe-harbe da soke-soke a jikin shi fiye da 80, wato takobi da mashi da kibiya da mai duk dai a jikin shi duka. To shi wannan Anas ibn Malik, wato haka abin da Allah ya kaddara masa ya same shi a cikin, wato yana daga cikin waɗanda Allah ya ba da labarin su, minhum man qada nahba wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila ɗin nan. Bismillah.
ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا.
Allah Ubangiji ya komar da kafirai da wato da bakin ransu, kuma wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim, ko kuma da bakin cikin su Allah ya komar da su baya, ba su yi nasara wasu Abu Sufyana da jama'arsa. Allah ya aiko musu da iska cike da duwatsu, mala'iku suna jefa musu duwatsu. To haka dai har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Huzaifa ya je kawo masa labari, ya je same su a cikin wannan, yana gani iska a wurin su kurum, sauran wurare babu iska, kuma yana jin jefe-jefe na duwatsu, baya gani waɗanda suna jefa duwatsu akan waɗannan mutane. To har dai da yana so, har ya ga Abu Sufyana yana kusan wuta, yana yin hannunsa haka kan wuta, ya taɓa cikinsa, yana ɗumama jikin shi, yana so ya harbe shi, sai ya tuna Annabi ya ce masa, ka je ka kawo min labari, kar ka yi komai sai ka zo ka gaya mini. To shine sai ya sake sa takobin shi inda, wato abin nan, kibiyan shi a inda take, sai ya koma. To Allah da ya kore, ya ji labari suna ce komawa, koma, kowa ya hau dabbarsa, mu koma, mu koma, mu watse, mu watse. To sai ya zo ya kawo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labari. Allah ya komar da su tare da cikakken fushin su, buƙatar su bata biya ba. Lam yanalu khairan, ba su samu wani alheri ba cikin wannan niyyar da suka yi na mummunan afka ma Madina. Wa kafa Allahu almu'minina alqital, Allah Ubangiji ya tare wa mu'minai yaƙi. Wa kana Allah qawiyan aziza, Allah shine mai iko kuma shine mabuwayi.
وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب.
Wa anzala allazina zaharuhum, kuma Allah Ubangiji ya saukar da waɗanda suka taimake su daga cikin Yahudawa na Madina, musamman Banu Quraiza, min sayasin, daga benayensu. Wa qazafa fi qulubihim ar, ya jefa tsoro a cikin zukatansu. Fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa, sashe kuna kashe su, sashe kuma kuna kama su fursunoni a yaƙi.
وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها.
Kuma ya gadar muku da ƙasarsu, ƙasashensu da gidajensu da dukiyoyinsu duka, da kuma wata ƙasa tasu wanda tukuna ba ku kai, ba ku taka ta ba, shi ma Allah ya sa cikin rabonku, za ku mallake ta daga baya. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah yana da iko akan dukkan komai.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين.
To, wato kissar dai tana da tsawo, amma dai muna takaita ta. Shi Banu Quraiza suna daga cikin waɗanda sun shiga alkawari tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo Madina. Sun yi alkawarin cewa za su yi za su aboce, za su zauna lafiya da shi. Shi ba zai taimaki, wato shi zai kare su a matsayin cewa shine mai mulki.
Amma ba zai nemi taimakon su a cikin yaƙi ko wani abun nan ba, amma su zauna lafiya, ba za su yi fitina, ba za su yi komai ba game da annabi da jama'arsa. To amma da suka ga Quraysha suka zo, sun zaci cewa lalle za a yi nasara kan annabi. Shi ne abun nan ya sa su sun zo sun warware alkawarin da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga nan suka fara fitina cewa lalle za su taimaki wayannan Qurayshawa. To a nan ne wato Allah Ubangiji ya nuna musu sakamakon wannan niyyarsu daga baya. Bayan kafirai suka koma, annabi ya dawo gida ya sauke wato abin nan kayansa na yaƙi, ya shiga yana wanka. A nan ne wato a nan ne Allah ya aiko masa da Jibrila alayhi salam, ya ce masa kun saukar da kayan yaƙi? Ya ce to ai mu ba mu saukar ba, saboda haka an ce maka ka je ka yaƙi Banu Quraiza waɗanda sun karya alkawarinka saboda kafirai suka zo, to ka je ka yaƙe su, an baka izini. Shi ne annabi sallallahu alaihi fita ya sa kayansa, kuma ya ce wa mutanensa kada kowa ya sallah la'asar sai dai abu Banu Quraiza. Shine sahabai da suka tashi tafiya a wurin al'asar ta yi musu a suna hanya. Wasu suka ce yake mana ba za mu yi sallah ba sai can Banu Quraiza, suka ba su yi sallah ba, suka buce har sun je Banu Quraiza kana suka yi sallah. Wasu kuma suka ce ai ba ce mana mu jinkirta sallah ba, ya ce dai yana so mu gaggauta zuwa wurin Quraiza ne, tunda lokacin sallah yayi za mu yi sallah kuma mu wuce. Kuma sun to annabi da ya ji labari bai zargi kowa ba, ya tabbatar da kowa kan niyyarsa, domin wato tawilin shi ya zo daidai. To shine su Quraizawa da aka je aka same su aka saukar da su daga wato annabi ya zauna a wurinsu yana wato yana musu muhasara kusan kwana 28, yana zaune da su zanu akan da su sauka ba su sauka. Ƙarshe dai suka ce su sauka akan ra'ayin Sa'ad bin Mu'az wanda shi ne wakilinsu. Suka ce to shi Sa'ad ya zo ya lamince musu za su sauka. Sa'ad ya ce to alhamdulillah, tunda Allah ya kaddara, wato Allah ya kaddara ni ne zai yi musu hukunci, zan yi musu abin da Allah zai yarda da shi. Shine ya yi musu hukuncin a ce mayaka a kashe su, mata da yara waɗanda ba su balaga ba a kama su fursunoni, dukiyoyinsu kuma duka a ɗauka, wato a mallake su, dukiyoyinsu duk a karɓa a mallaka kuma a raba wa sahabai. Haka annabi ya ce to wannan hukuncin da kayi hukunci ne na Allah wanda ya shi tun sama da sammai guda bakwai duka, wato shi ne hukuncin Allah. Saboda haka daidai abin da kayi aka yi musu irin wannan. Kana daga baya aka bi duk Yahudawa gaba ɗaya har zuwa Khaibar, aka yaƙe su, aka sa su cikin yaƙi, aka korar da su da ƙasar Madina da Makka har sun je Sham. Kuma har daga baya bayan annabi sallallahu alaihi wasallam wato Allah ya bashi nasarar buɗe Sham, shi ma suna can aka bar su dai suna ciki. Daga baya suka watse zamanin Sayyidina Umar ibn Khattab, bayan sa dai suka watse suka tafi abun nan a ƙasashen Turai. Sai Hitler daga baya kuma ya kore su ya dawo da su. Ingila kuma yanzu ta shirya ta ba su Falastinu, kuma kuna nan suna nan suna jira ga abin da suke wa musulmi a halin da yanzu ake ciki. Allah dai kiyaye.
يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا.
Wato annabi sallallahu alaihi wasallama kamar wato kowa yake yana fama da nauyin riƙon iyalai saboda dai sha'anin rashin abun hannu. To wata rana annabi ya yi wato matan shi sun dame shi, shine ya yi fushi ya zauna a wuri guda. An taro ana gani ga matan shi suna tare da Abubakar ya zo ya nemi shiga ba ba shi izini ba, Umar ya zo ba ba shi izini. An jima aka kira Abubakar, daga baya aka kira Umar. Sai Umar ya zo ya ga annabi yana fushi baya magana, matan kuma suna zaune. Sai ya ce masa ya manzon Allah, yana so annabi ya yi dariya kaɗan ya yi murmushi. Ya ce masa ya manzon Allah, wallahi ɗazu da ka ganni ni da ‘yar Zaid matan shi ta nemi mini, wata ta nemi cefane, wata abincin yau da kullum, ta nemi abu a gona, ni kuma bani da shi, na kama wuyanta na danne ta.
Na gwada mata azaba. Sai da ta yi shiru tukun na barta. Sai annabi ya yi dariya har an ji muryan shi. Ya ce, to mene ya faru? Sai aka ce gashi gashi abin da ya faru dai, matan nan sun taru ne suna neman wato annabi ya ba su abin da za su, abin duniya ya ba su dai kamar sauran yadda maza suna yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shiru bai yi magana ba. Shine Abubakar ya tashi yana so ya doki Aisha, Umar kuma ya tashi ya doki. Duniyar ne kuke so, to ku zo in ba ku abin da nake da shi, ku koma gidajenku. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu, in kuma kuna son Allah da manzonsa, wa daral akhirah, da kuma lahira, kuna fatan ku samu yardar Allah da yardar annabinsa da kuma ni'imomi na lahira, fa inna Allah adda lil muhsinati minkunna, to lalle Allah ya shirya ma masu kyautatawa, kyautata imani da ibada a cikin ku, ajran azima, lada mai girma. Saboda haka in kun yi haƙuri, to Allah zai saka muku. Wahalan da kun sha a duniya ba zai nuna muku a can lahira ba, zai ba ku abin da zai ba bayinsa yardaddu a gunsa. Me kuka ce? To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin Aisha, ya ce mata, Aisha, Allah ya saukar mini wata aya game da ku, zan karanta miki ki ji ta. Ta ce, amma kada ki ba da ra'ayinki sai kin shawarci uwarki da babanki. To, ta ce menene? Sai ya karanta mata wannan aya. Ya ce, zan shawarci babana da mamana a kanka, ya manzon Allah? Ai ba zai yiwu haka ba. Ni na yarda da abin da Allah ya faɗa, kuma na yarda da zaman mu ɗin nan, ba ni so a ƙara komai. Duk abin da Allah ya safore maka ka ba mu, yarda da Allah bai baka kuma shi ne mu ba ma so. Saboda haka, amma ina so wannan ra'ayin da na yi na cewa na zaɓe ka ɗin nan, kar ka gaya sauran abokaina. Ya ce, to an aiko ni ne saboda in faɗi, wato in idar da saƙon Allah, in yi wa mutane rahama da jin kai. Saboda duk wanda ta tambaye ni zan gaya mata ga abin da kin zaɓa, in kin yarda, kin yarda. Ta ce to shikenan. Shi ne aka gaya musu duka sun zaɓi annabi, sun zaɓi zama a gidan shi, kuma sun nuna ba ruwansu da abin da wato sauran mutane suna ciki ɗin nan. Daga baya kuma Allah ya sauke musu, ya sauke ma annabinsa, kuma Allah ya mishi buɗi.
يا نساء النبي من يأت منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين.
Ya ku matan annabi, man yati minkunna bi fahisha, wadda ta aikata alfahsha kuma ta aikata laifi babba wanda da kwai haddi a kanta, yudha'af laha al'azabu, Allah Ubangiji zai ninninka mata azaba dhi'fain, ninki biyu biyu. Wa kana dhalika ala Allah yasira, wannan ko abu ne mai sauƙi a wurin Allah idan mutum bai tuba ba ya aikata laifi, ya ninninka mishi azabarsa.
ومن يقنت منكن يطهركم تطهيرا.
Innama yuridu Allah, ta don Allah yana so ya kawar da wato zunubi ko kuma laifi ko kuma wato zunubi dai da kuma abin nan daudan jahiliya daga cikin ku ya ahlal bait. Wa yutahhirakum tathira, ya umurce ku da wannan don ku tsarkaki kanku, don Allah yana so ya raya ku a cikin tsarki, ya matar da ku a cikin tsarki, tsarki ya tsarkake ku tsarkakewa na sosai.
واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة.
Ku tuna abin da ana karanta shi dare da rana a cikin gidajenku daga ayoyin Alkur'ani da kuma hukunce-hukunce na Alkur'ani waɗanda sun zo a cikin sunna. Inna Allah kana latifan khabira. Allah Ubangiji masanin komai da komai, kuma ba zahirinsa da baɗininsa, ya keɓanta da sanin baɗinin abu da zahirinsa.
إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
Haka yake, wato ma'abota Ahlul Baiti da
والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
To bayan Allah ya bayyana matsayin Ahlul Baiti da kuma tsarkakewa da ya yi musu da kuma irin dai alherin da ya tanadar musu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi mawasiya cewa shi zai bar duniya, Ya bar duniya ya bar abu biyu a hannun musulmi su kula da su. Ɗaya Alkur'ani, bayan ya ambaci falalar Alkur'ani ya bayyana ta, kana ya ce da alu baitihi, wato danginsa makusanta, su ne waɗanda dai aka ambata, mutanen Hamza, mutanen Ali, mutanen Abbas da mutanen Jafar, da kuma matan shi na gidan shi. To duka dai alayensa su ma a kula da su, kuma a saurari abin da suka haddace daga Annabi sallallahu alaihi wasallam aka faɗa. Wannan shine dai abin da nake so dama faɗa. Bismillah. Innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات.
Innal muslimina wal muslimat, sani muminai musulmai maza da mata, da kuma muminai maza da mata, da kuma masu tsoron Allah, masu takawa, waɗanda kuma suna tawali'u ga Allah Tabaraka wa ta'ala, masu kunuti, masu tawadu'u mata da maza da mata, wasadiqina masu gaskiya maza da mata, wasabirina masu haƙuri da jurewa cikin lamarin Allah wajen idar da abin da Allah ya ce a idar da barin abin da Allah ya ce a bari, maza da mata, masu jin tsoron Allah maza da mata, da kuma masu yin sadaka, wato masu yin kyauta ga mutane maza da mata, masu azumi maza da mata, da kuma waɗanda suna kiyaye kansu daga zina da kuma aikin alfahasha maza da mata, da masu ambaton Allah maza da mata duka.
أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah Ubangiji bai keɓe alherinsa da ladansa da falalarsa da al'alayen annabinsa kurun ba. A'a, duk musulmi waɗannan da aka ambata ma duka Allah Ubangiji ya shirya musu lada da kuma abin ya shirya musu gafara da kuma lada mai ɗimbin yawa. Su ma duka dai waɗanda sun bi hanya, to Allah Ubangiji zai saka musu da alheri.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن تكون لهم الخيرة من أمرهم.
Wa ma kana li mu'minin, bai halatta ba ga mumini ko kuma mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amra, idan Allah da manzon sun yi hukunci, wato a ce suna da zaɓi a ciki don kansu. A'a, babu. Duk abin da Allah ya zaɓa, Allah ya hukunta kuma annabi shi ya bi, to lalle mu kuma namu mu karɓa, mu yarda da shi, kuma mu yi imani da shi, mu yi aiki da shi, mu karɓa.
ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wanda kuma ya saba wa Allah da manzonsa kuwa ya yi ɓata ɓata bayananniya.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله.
Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aurar da ‘yar babansa Zainab, ya aurar da ita ga ɗansa Zaid. Ɗansa kuma ba wai ɗa wanda ya haifa ba ne, a'a, wanda ya dai alhaka shi bisa tsarin jahiliya, cewa dai in yaronka ya yi maka biyayya sai kana iya naɗa shi ya zama ɗanka, in ya mutu ka gaje shi, in ka mutu ya gaje ka. To haka Annabi ya yi wa wannan Zaid, ya zama wato ɗansa ne a bisa wannan ka'ida, sai ya aurar masa da Zainab. Zainab kuma daga baya ta nuna masa mummunan zama, bai ji daɗinta ba. Sai Allah Ubangiji ya wato ya yi wa Jibril ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi, Zainab ɗin nan dama ba matan Zaid ba ne, matansa ne, amma aka ba Zaid saboda a nuna wa mutane cewa ‘ya'yan wato yaransu waɗanda sun raɗa makansu ɗin nan ba su zama kamar yaran da suka haifa daga ciki ba. Saboda haka matansu idan sun aure su sun bari, su iyayen na raɗa waɗannan za su iya su aura. To shi ne dai Allah Ubangiji ya ƙaddara Zaid ya saki matan shi kuma Annabi ya aura. Lokacin da shi Zaid ya saki matan, Annabi yana ce masa, "A'a, kar ka sake ta, kar ka sake ta." Yana jin tsoron a ce ya aura kuma mutane su yi magana. To shi ne dai Allah yana ce, "Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alaihi," ka tuna yayin da kana gaya wanda Allah ya kyautar, ya ni'imtar masa, wa an'amta alaihi, kuma kai ma ka ni'imtar masa da yanci da yantawa. Amsik alaika zawjak, lokacin da kana ce masa ka riƙi matanka, kar ka bar ta ɗin, wattaqillaha, Ka ji tsoron Allah. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye a cikin ka, kana ɓoye zuciyarka abinda Allah zai bayyana shi na cewa ai ita matanka ne, kuma Allah zai aurar maka ita daga sama, mala'iku su ɗaura maka aure a ta zama matanka. Wa takhsha nas, kana jin tsoron maganar mutane. Wallahu ahaqqu an takhsha, ai Allah ya fi ka ji tsoron sa ba mutane ba. Allah yana wa annabinsa magana. Falamma qada Zaidun minha wataran, Zaid da ya gama buƙata daga ita ya sake ta, zawwajnaka, mun aurar maka ita, ita Zainab ɗin nan. Likai la yakuna alal mu'minina harajun, saboda kar ya zama akwai nauyi, akwai kunci cikin hukunci ga muminai, fi azwaji adiyahim, cikin matan 'ya'yansu na raɗa waɗannan idan sun saki matansu, kar ya zama wani dalili cewa in sun auri 'ya'yan matan iyayensu ɗin nan irin wannan a ce ai sun auri matan 'ya'yansu. A'a, waɗannan ba 'ya'yansu ba ne, 'ya'yansu dai waɗanda suka haifa ne.
وكان أمر الله مفعولا.
Lamarin Allah ko shine abin da zai tabbata kuma za a zartar. Haka Allah ya aurar maka da Zainab ta zama matanka.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Babu wani laifi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato ma kana ala nabi min harajin, babu wani nauyi akan annabi ko kuma wani abin zargi akan annabi fi ma farada Allah, cikin abin da Allah ya faralta a kansa ko kuma abin da Allah ya wajabta a kan shi.
سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Wannan ita ce sunnar Allah, hukuncin Allah cikin waɗanda suka gabata ma, duk annabawan da suka gabata ma haka suke.
وكان أمر الله قدرا مقدورا.
Duk lamuran Allah dama abubuwa kaddararru ne waɗanda Allah ya kaddara su tun ba halicci duniya ba.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله.
Alladhina yuballighuna risalati llahi, wato waɗanda suka gabata ɗin nan su ne manzanni na Allah Tabaraka wa ta'ala, waɗanda suna isar da saƙonnin Allah, wa yakhshawna, kuma suna jin tsoron Allah, la yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa jin tsoron kowa da kome sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kafa billahi hasiba, Allah ko ya ishi mutum wato abun dogara.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم.
Muhammadu bai kasance uban kowane ɗaya daga cikin mazajen ku ba.
ولكن رسول الله وخاتم النبيين.
Sai dai manzo ne na Allah ya aiko shi zuwa gare ku, kuma cikamakin annabawa da suka gabata duka, shine na ƙarshe.
وكان الله بكل شيء عليما.
Kuma Allah Ubangiji ya kasance yana sane da komai da komai, duk abubuwan da suka faru nan ya rubuta su ne sai suka faru daidai yadda ya rubuta su.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ambaci Allah ambato mai yawa.
وسبحوه بكرة وأصيلا.
Kuma ku yi mishi tasbihi safiya da yamma.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور.
Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, shine mai yi muku wato rahama ko da mala'ikunsa su roƙi Allah ya muku rahama. Li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, don ya fitar ku daga duhun kafirci zuwa na musulunci da hasken musulunci, ko kuma duhun shirka zuwa hasken tauhidi.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Kuma shi Allah mai jin kai ne ga muminai.
تحيتهم يوم يلقونه سلام.
Abinda za a fara yin magana da shi gare su shine aminci, wato aminci ya tabbata a gare ku.
وأعد لهم أجرا كريما.
Wa'adda lahum ajran karima, kuma Allah Ubangiji ya shirya musu lada mai yawa. Abu Darda'i yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ala unabbiukum bi khairi a'malikum wa azkaha inda malikikum wa arfa'iha fi darajatikum Wa khairin lakum min i'ta'i adh-dhahabi wal wariq wa khairin lakum min an talqaw aduwwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum. Suka ce, qalu wa ma huwa ya Rasulullah? Suka ce, na'am ya Rasulullah, ka gaya mana. Zikrullahi azza wa jalla, ambaton Allah shine wannan abin da yafi, wato ya kasance, bari in gaya muku wato abin da ya fi alheri cikin ayyukanku, kuma ya fi wato ɗaukaka ko kuma girma ko bunƙasa a wurin mahalicinku, kuma ya fi ɗaukaka a wurin cikin darajarku da darajojinku gobe a lahira. Wa khairul lakum min ita'i dhahabi wal, ya fi muku sadaka da dinari da azurfa, ku yi sadaka da shi. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum wa yadribu a'naqa, tadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, ya fi alheri gare ku daga jihadi wanda za ku sadu da kafirai a ciki, su kashe ku, ku kashe su a ciki, duka wannan abun ya fi daraja. Suka ce, menene ya manzon Allah wannan abun? Yake zikrullahi azza wa jal, ambaton Allah shine ya fi lada ga duk waɗannan abubuwa. Babu aiki da zai kai wato ambaton Allah tabaraka wa ta'ala. Haka nan Amr ibn Qais ya ce, na ji Abdullah bin Busri yana cewa wani balarabe ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, faƙala, sai ya ce, ya Rasulullahi, ayyu nasi khair, wane ne ya fi cikin mutane? Qala man tala umruhu wa hasuna amaluhu, mutumin da Allah ya bashi tsawon rai kuma ya bashi ayyuka kyautatattu, ayyuka kyawawa, wato ya yi rayuwa mai tsawo kuma ya ci gaba cikin rayuwar nan da ayyuka na alheri, kuma harshen shi bai gushe ba yana wato ambaton Allah har ya bar duniya. Bismillah.